Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan a YouTube channel namu mai albarka. So idan yau ka fara zuwa wannan YouTube channel ce da take koyar da forex trading da duk wani abu da ya danganci forex trading akan Hausa, da yaren Hausa. So sannan wannan YouTube channel, babu ma dai abin da zan gaya maka. So kawai idan kana da buƙatar sani ko neman ilimin, ka shiga ciki, za ka gane wa idonka. So bayani dangane da prop firm account da muke yi, za mu ɗora. Already dai mun riga mun yi kaso na farko. So yanda za ka siya, yanda za ka samu, yanda za ka yi waye. So wannan bidiyo ne na biyu akan yanda za ka siyi prop firm account. So amma za mu mayar da shi ƙarshe. Shine abu na farko da za mu yi shine which company I buy, misali wani kamfani ya dace in siya. So duk prop firm account ɗin da ka je, misali yanzu bari in lissafa wanda kaina yake kai su haka, akwai su Ascend, ba ma haka ba, duk prop firm ɗin da kake so, ba zan kama muku sunan wani ba, ku je ku siya ku samu matsala. Suna da dokoki. Dokokin nan shine wani zaka ga ya ce ba a trading news, ba a kaza, ba a kaza. So kafin ka siyi prop firm, in ka je Discord ɗinsu, yana da kyau ka buɗe Discord in baka da shi. In ka je Discord ɗinsu ko website ɗinsu, za ka je ka karanta dokokinsu. Wannan babu wanda zai yi maka. In dai har kana son ka yi succeeding a wannan kasuwar, ya zama dole ka je ka karanta da kanka. Ka karanta, ka rubuta, ka ga dokokin da ba sa so a karya musu, sai ka kiyaye. So sannan abin da kuma za ka gane shine sai ka shiga Discord ɗinsu. In ka shiga Discord ɗinsu, sai ka shiga cikin general chat ɗinsu, sai ka ji me mutane suke faɗa. Shin suna faɗan abubuwa masu kyau a kansu ne ko kuma suna maganar? Tunda akwai wanda za ka zo, sai ka zo payout za su riƙe su hana ka ko waye ko waye. So abu na biyu kuma, abu na uku kai da za ka yi shine bayan ka je, za ka je kuma ka duba payout proof ɗinsu, ka ga yes, suna yin payout, mutane suna wannan, kamar yadda duka zan nuna muku in short a ciki. So wannan haka ne a yanda shine yanda ake bincike akan prop firm account. Sannan kowane kamfani da yanayin farashinsu, ba kowane kamfani ba ne yake da farashi ɗaya. Sannan kuma how I pass challenge, wannan yanda za ka wuce challenge na account, wannan shine bayani da yake da matuƙar muhimmanci da nake so na yi. Dan baka iya trading sosai ba, ba shi yake nuna ba za ka iya wuce prop firm account ba. A riƙe wannan. Dan baka iya trading sosai ba, in dai har ka iya trading, ba sai ka ƙware sosai ba za ka wuce prop firm account. Abu biyu ne yake ƙwatan mutum: risk management. Abu mafi girma da ake amfani da shi shine risk management. Da farko, kafin ka yi passing, kafin ma ka shiga challenge, zaka abin da ya kamata ka fara sani, shin wane win rate ne da kai a kasuwan nan? Kun fahimta? Wane win rate ne da kai a wannan kasuwar? Win rate ɗin da kake da shi, wanda yana daga cikin course ɗin da na ce za mu yi, yana ɗaya daga cikin dabarun da za a koyar. Shi yasa in dai har kana son trading ne kuma baka da wani mentorship da kake yi, so mutum ya samu ya joining ɗin wannan. Ba wai ina kuranta muku shi ba ne, no. Mutum dai zai ga abin da zai gani bayan an gama karatun da idonsa in sha Allahu. Da farko shine misali ka tabbatar da cewa wane win rate, shin duk trade 10 idan ka yi, kana iya yin winning ɗin trading biyar, ko kana iya winning ɗin trading uku, ko kana iya yin winning ɗin trading shida? Abin da nake nufi kana winning ɗin trading biyar shine kana winning trading biyar, trading biyar ka yi losing? Yes. Kana winning trading bakwai ne, trading uku ka yi losing? Yes. Bari ku ji daɗin prop firm account. Shi ko kana winning trade uku ne kawai a cikin 10, ka faɗi trading bakwai, in dai har ka san me ya kamata ka yi, so za ka wuce shi. So abin da ya kamata ka fara yi, wanda daga cikin course ɗin da za mu yi filla filla karatun, za mu koyar da yadda za ka yi passing ɗin challenge da komai. So yanda za ka yi ka wuce challenge, da farko idan ka san wani irin wannan kake da shi, misali wani irin win rate kake da shi, sai ka zo sai ka yi amfani da risk management. Misali kake risking ɗin 1%, ka ce kullum trading ɗaya zan yi, kake risking ɗin 1% kana neman 3%. So ka ga misali idan kai risking 1% aka yi asara, ka ga 1% kai asara. Idan kuma ka ci riba, kasuwa ta je maka TP ɗinka, ka ga ka samu 3%.
Ko ba haka ba? So wannan shine ɗaya daga cikin dabarun da ake yi wajen wuce prop firm account. Sannan kuma yanda za ka yi passing challenge shine ba a trading da yawa da prop firm account. Kar kuma ka yadda ka wuce trading ɗin 1%. Ƙaddara yanzu misali za ka siyi mai sauƙi daga irin hannun wanda babu kamfani. Idan kana da kuɗin da za ka ke iya risking abu da yawa, za ka ke iya risking 2%, amma bana ba wa mutum shawara ka jira setup ɗinka ya zo sai ka yi risking 1%. I think wannan shine abin da ya fi. In dai mutum so yake yi yayi succeed na gaskiya a kasuwar, so abin da ya kamata yayi kenan. So bayan wannan misali, sannan bayan ka wuce phase one, phase two, misali yanzu misali kana lallaɓa account ɗinka ka wuce phase one, ka kawo musu 10%, za su yi maka congratulations, za su turo maka email. Wani sabon credential za su baka ba wancan ba. Idan ka wuce wannan za su yi maka congratulations in ka kawo musu 5%. Akwai mai dala 5,000, akwai mai dala 500, wai akwai mai dala 10,000, daga kan 5,000 akwai mai har 20,000. Amma dai a matsayinka na ƙaramin account mai ƙaramin trader, kar ka wuce mai dala 10,000 da mai dala 5,000 shine. Sannan idan kana so ka siyi, idan ka kai matsayin ka wuce phase one da phase two, abin da ya kamata mutum ya yi shine kar ka ke wuce 3%. Yanzu idan ka wuce dala 10,000 a trade biyu, idan kana 1%, risking 1%, to idan ka je funded kar ka ke risking ya wuce irin 0.5% kenan, rabi ko rabi ko kuma ma 0.25%. Sai ka yi trading huɗu za ka yi risking ɗaya. Sannan kuma goal ɗinka shine ya zama na 2%. Duk inda ka samu 2%, duk inda ka samu 2%, duk inda ka samu 2%, to ya zama na kawai ka yi withdraw. Misali yanzu muku misali yanzu 2% ɗin dala 10,000 ya kai dala 200. To dala 200 idan ka ɗauke ta a Najeriya, idan ka ɗauki dala 200 yanzu a batta ma dubu ɗaya da ɗari biyar biyar, dala 1,500 misali, dala 1,500, kaga duk dala 100 tana rating 150,000. In ka ɗauko dala 100, 300,000. In kai passing duk wata za ka ke iya neman wannan percentage ɗin ka haƙura. So duk wata kana neman 300,000, me ka rasa? Eh? So wannan shine game ɗin, ba a gaggawa, a hankali ake bi. Wannan shine iya abin da zan iya wannan ɗinku, saboda bana son wannan bidiyon yayi tsayi. Bana son bidiyon nan yayi tsayi. Kun ga gashi har mun kai wannan. Yanzu bari mu shiga a gurguje. Mu shiga ɗaya daga cikin companies ɗin nan na prop firm account, mu je mu gwada yanda za mu yi, mu gwada yanda za mu gwada siyan account da su. So akwai Funding Pips, wanda yake ganin ba zai Funding Pips, ina tunanin dala 30 ne mai 5,000, dala 32, which is idan ka ɗauki naira 1,500 so 30, kaga 40,000 da kai gwara mutum ya samu. In dai ka samu na give away gaskiya, in dai ka samu na give away ɗin, in dai ka yi tuntuɓe mu, so za a samu na give away. Wanda in ka samu na give away mai dala 5,000 ɗin ma baya wuce ka ba da 30,000. Mai dala 40,000 kuma, mai dala 10,000 kuma baya wuce ka ba da 50,000 misali ko 45. Wanda za ka samu idan kamfani ka je, in kamfani ka je za ka siye shi dala 100 da wani abu. In ka zo nan bai wuce ko dala 70, ka zo nan bai wuce ka siye shi bai ko dala 25 baya wucewa. So wannan dama ce ga traders waɗanda suke da ƙaramin wannan. Sannan kuma idan ka yi passing ɗin shi za su dawo maka har da kuɗinka. Bari mu shiga website ɗin, bari in tsayar da bidiyon in shiga website ɗin Funding Pips. Amma kafin mu wannan, bari mu shiga payout ɗin kowanne ku gani. Idan ka zo nan gurin, ga wani guri da aka rubuta payout proof, to wannan payout proof ɗin shi ake shiga. So idan ka shiga za ka ga misali za su dinga duk wanda ya payout za su ke sawa. Kun ga ga wannan ya yi payout ɗin dala 475 misali. Ga wani nan ya yi dala 1,000 da wani abu. To za ku dinga gani. To kun ga wannan shine payout ɗin da ake. Da ƙaramin account na dala 10,000 nan za ka ke samun abin da yake wannan. Akwai wani abokina ya yi payout da su. To kun gani har da Binance ko? Har Binance yanda deposit ɗin ya zo.
Akwai wani abokina da ya payout da su, ina tunanin akwai sunan shi ma. Za ku ga 'yan arewa sosai yanzu mutanenmu da wannan abun suke samun kuɗi sosai da sosai. So kun ga wani ko? So wannan haka payout, haka yanayin abin yake, kun gani? So wannan haka yanayin payout ɗin nasu yake. Bari mu shiga misali Blue Guardian. Shi ma kamfani ne mai kyau, Blue Guardian ɗin nan. Sorry. Na yi back ne. Bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma dai duka haƙuri za mu yi saboda a tun da kuka nuna kuna so, to gwara a yi abin da za ku ɗan fahimta. Daga wannan payout ɗin, daga wannan payout ina zuwa. Okay, first your payout. So kun gani? Ga wani nan Melemo T ɗin nan ya fi da withdraw ɗin $428. Wannan ba zai wuce account mai dala 10,000 ba ne. So kun gani, ga wani dala 300 da wannan. So haka dai ake yi. Ga wani dala 100, dala 119, dala 119 nan in ka samu one point something percent ta ishe ka. Ka samu abin da ka samu, ka zo ka wannan, ga wani. So haka abin yake. Kun ga wani Muhammad Abdullahi waye. So haka dai abin yake. Yanzu bari mu je cikin, bari mu je mu so wannan Funding Pips ne na shiga. Network iya ɗan, ina da issue na network ne wallahi, shi yasa. Kun ga gashi nan ma sun nuna maka your skill our capital. Amma still dai ina da matsalar network wallahi. Da na shiga na nuna mana yanda ake siyan account ɗin, ina tunanin wannan ya buɗe yauwa. So normal za ka shiga ka yi creating, akwai sign up da za ka gani, za ka je ka yi register da su. So idan ka zo ka yi register da su, misali yanzu ka shigo, kun ga suna da match trader, suna da ctrader account ɗinsu. Kun ga ga account ɗinsu, ga mai step 1, ga mai step 2, ga mai step 3, sai wanda kake so. To yanzu abin da ya kamata mu yi, a ce za mu zo mu siyi wannan na dala 5,000 ɗin ne. Dala 5,000 idan muka taɓa shi, in muka taɓa, da ka taɓa kansa already ya hau. Gashi nan zai nuna maka trading period, maximum trading days. Wannan shine dokokinsu, sai ka kula. Ba zai yiwu a baka account yau ka wuce shi ba. Su suna so a ƙa'ida sai ka yi kwana 3 ne. Sannan kuma maximum daily loss, abin da za ka yi asara 5%. Kun ga 5% ɗin dala 5,000, kun ga 5% ke da dala 250 ne. Wai dala 250. Maximum loss kuma da za ka yi ka rasa account ɗin shine dala dubu, dala 400. Wai shine dala 500, 10%. In aka ce 10% sai ka rasa 10% ɗin 500,000, a 5,000. To nan kuma fa profit target da suke buƙata a phase 1 suna buƙatar 4%. Kaga wasu suna buƙatar 8%. Kaga dala 400 kawai suke buƙata. A phase 2 suna buƙatar 5%, kaga dala 250. Da ka je wannan leverage ɗin da za su baka dama ka yi trading da shi. So da ka yi kawai wannan shine abin da ake so, gashi nan sun gaya maka. Sannan kuma za su yi maka refunding. To kun ga ya ma ƙara tsada, dala 36. Wannan dala 36 yanzu ta kai 50,000 da wani abu. So kun ga yanda abin yake. Amma idan ka zo gurinmu za ka same shi a sauƙin da in mai dala 5,000 ne za ka same shi bai fi rabin kuɗin da za su siyar maka ba. A haka wannan fa mai tsada ne, mai arha ne. A haka wannan mai arha ne. Idan ka je wasu account ɗin, in ka je wasu kamfanin dala 500 ɗinsu ma har dala 50 ne, dala 5,000 ɗinsu dala 50 ne. Wannan iya da arha. Idan misali ka taɓa buy challenge ɗin nan, idan muna so za mu siya, zai yi searching, misali zai kawo mu, sorry, network issue. So gashi ya ce sai na saka misali account ɗina. Tun da su sai ka yi sign up tukunna. Bari in tsaya in saka account ɗina. In kuma ba ka da shi za ka zo ka taɓa creating account ɗin nan, sai ka yi creating account da komai. Amma ni ina so duba da network, gaskiya network iya ɗan bani matsala. To amma dai da ka zo ka yi za su nuna maka inda za ka Za ka yi adding ɗin idan katinka ne kana da national, idan kana da zan za ka yi payment ne da katinka, so za su baka dama ka yi payment da katinka. In kuma za ka yi payment da wannan ɗinka ne ba kati ba, da crypto, za ka ɗauki wallet address, za su baka wallet address, za ka je Binance ka turo musu dala. So yanzu misali akwai charges kusan na $2, dala kusan 40 ne wannan zai kama an za ka siya. To wannan yanda shine ake siyan kowane account da kake buƙata za ka siya. So wannan shine bidiyo na biyu da za mu yi. Sai nan gaba kuma za mu duba abin da za mu sake tattaunawa. Mun yi creating playlist wanda za ake tattaunawa akan abin da ya shafi prop firm account. So insha Allahu za mu wannan ɗinku. Wannan shine bidiyon. A yi mana like da Allah, a yi subscribe, a yi share, a yi comment wanda yake da tambaya ko wani abu. Ga kuma duk wanda yake da buƙatar a joining ɗin mentorship ɗin mu, class ɗin mu, zai iya yi mun magana ko da ta comment section ne. Insha Allahu zan duba, zan ba shi number da za mu yi magana ta WhatsApp. Na gode, sai anjima, mu huta lafiya.